الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد خير عباد الله أجمعين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina wa dukkanin jama'a da suka haɗu wannan wurin gaba ɗaya barka da zuwa, musamman ma babban malaminmu da zai gabatar da wannan kasida yau, Imam Sheikh Nuruddin na Ta'ala Hausare, wanda yake la da'iya lit ta'arruf, sananne na, kuma an san irin bayani ne da fasaha ta da hikima da Allah ya bashi, musamman wannan maudu'i da zai tattauna, da zai mana bayani game da shi yau, wanda ke jiya in muna tunawa a wurin wannan taron da an ka yi, an yi bayanai masu muhimmanci, an yi bayani game da matsalolin aure da abin da ke kawo mutuwar amarmari a cikin wannan ƙasar tamu, saboda matsalar ta zama kamar ruwan dare. Yawan zawari ne ga sunan da yawa, ga ma ga budare ba su yi aure ba, kuma ga zawarin ne sun taru. Kullum jika kai an ce aure ya mutu, in ma an yi auren yanzu yan watanni kaɗan saka ji an ce abin ya wace. To jiya mun samu malamin da ya mana wannan bayani, Dr. Sani Abdullahi Jos. Bayan ne kuma jiya an yi bayani game da illolin shaye-shaye a cikin wannan al'umma mahangar musulunci, wanda Malam As-Sudani ya mana bayani, da kuma wani mutum da ya zo daga hukumar kula da shan ƙwayoyi da ke nan Sokoto. Yanzu kuma da Allah kama wannan lokacin, za a yi bayani game da wato matsalolin fyaɗe a cikin al'umma. Wannan matsala ta fyaɗe matsala ce wadda an mai girma, saboda abin akwai ban tsoro ƙwarai game da irin wannan al'amari na fyaɗe shigo cikin wannan al'umma. Can dori ana yi, amma ba kamar yanzu ba. Can dori sai ka ga kila yarinya ita ta kai kanta wani wuri inda bai dace ba, an ka samu 'yan ta'adda sun kai mata fyaɗe, ko kuma kila wasu abubuwa sun ka shigo na cin mutunci, ana so a ci mutuncin yarinya sai a zo a yi mata fyaɗe. To yanzu abin ya wuce haka, yanzu abin ya kai har cikin gidaje aka shiga ana fyaɗe. Sannan bala'in ya kai inda ya kai, inda wani manya aka wa fyaɗe, to yanzu haka nan aka wa fyaɗe. Mun sanin ba da daɗewa ba an ka samu wata yarinya daga jihar Nasarawa wadda aka ce yarinya ce 'yan wata 3, wata 3 da haihuwa, an ka samu wani ya mata fyaɗe. Irin wannan bala'i da wannan musiba a cikin wannan al'umma, musiba ce wadda duk da dabbobi ba a samu da irinta ba. Duk da dabbobi da ke zaka ganin maraƙi wanda ya gawurta shina biye da ƙaramin maraƙa ya ito wadda a sabon haihuwa. Bunsuru duk hitina ta da ke zaka gani shina biye yau ƙarama sabon haihuwa. Amma a ce wanda aka gani mutum, wanda aka gani kamar mai hankali, a ce shi zo samu yarinya yan wata 3 ya mata fyaɗe, babu shakka wannan musiba ce, wannan bala'i ne. To wannan kai ka dai san ba dai dun jin daɗin wata shawa zai wannan ba, kai ka sani, amma lalaci ne da hitina wadda ta kunno ka cikin al'umma. Sannan shi ma ba da daɗewa ba, ni ga wani shi ma wanda ke BBC ta hira da shi, wanda an ce akalla yawa mace wajen 40 da wani abu fyaɗe, ciki wai har da matan aure, har da tsofaffi, har da kai da shi ka faɗi, har da tsofaffi shi wa fyaɗe. To wannan shi ma ka ji baka ga irin wanga bala'i da musiba, kuma yaro ne matashi bai shekara 30 da wani abu ba, wanda ya kamata a ce iri ne na can makaranta yana karatu, a ce yanzu ya zo. Waɗanda mutane ba ga hanya tare su ba, wai gidaje ya ka shiga, yarinya na gidan ubanta, ya ka dubaru ya shiga har cikin gidan, ya ƙoƙarin shiga har ɗakin da take ya mata fyaɗe. Don haka kaga kenan musibar ta yawaita, matan aure ba su tsira ba, ƴan mata waɗanda ba su yi aure ba su tsira ba, zawarin ne ba su tsira ba, to har da tsofaffi da yake sun ma yanki ƙauna daga aure, su ma ya zan ba su tsira ba, saboda tsananin lalaci da bala'in da ya shigo cikin wannan al'umma tamu. Abin da fitina in dore muna jin abin nan garuruwan kafirai, garuruwan arna suke wannan, yanzu ya dawo, waɗannan abubuwa sun dawo cikin garuruwan musulmi. To in ma muna jin su wasu garuruwa na musulmi, nan Sokoto ma inda ake cibiyar daular Usmaniya, nan ma gashin ana ta kama su kullum, kana ganin hukumar 'yan sanda suna nuna ire-iren su waɗanda an ka kama Sun wa yara 'yan mata fyaɗe. Abin ya kai fagen dori, tsoho an san shi da kunya. Ga hadisi ma wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa in mutum ya kai shekara 60, Allah na jin kunya ta yi. Amma sai kaga an ce mutum ɗan shekara 70 an gwado shi, shekara 70, shekara 75, wai ya wa yarinya shekara 5 fyaɗe. Wai da kai ne yaka faɗi fa, da kai ne, da kai ne. Ha, mi a matsala yi? Wallahi an kama ni da matsalar fyaɗe. Shekara nawa kawai fyaɗe? Shekara 5 ko shekara 4. Shekara ka nawa? Shekara ta 70 da wani abu. Ji musiba da lalaci. Kuma ya an tambaye shi, kana da mata? Ya ce yana da mata. Kana da ɗiya? Ya ce yana da ɗiya. Amma shi bai son a wa ɗiyan ga nashi fyaɗe, bai so. Amma shi ya tumu ya wa ɗiyan wasu fyaɗe. To ƙarin bala'i ma, har abin ya kai fagen shi ko wani ɗiyan mata ta yi, mata ta yi wanda yake aure, ta taho da ɗiya jaririya, yarinya mai shan nono, ita yaka zuwa shi ɗauke gaban uwar tana kwana, ita shi mata fyaɗe shi mai ta yarinya mai shan nono, ɗiyan mata ta yi. Kaji kullum ƙasƙancin gaba yake, bala'in gaba yake. To abin ya wuce haka, yanzu kuma ya kai fagen mutum ɗiya ta yi ta ciki nai shi kawai fyaɗe. Ya ciki ne wanda yake ya kamata ya kare mutuncinta, wanda ko ga shari'a, kai ko ga shari'a arna, ɗabi'u na arna, abin kunya ne a ce mutum na kwana da ɗiya ta yi. To yanzu mutum ya kai fagen ɗiya ciki ne ma ya ka zuwa ya wa fyaɗe, sai ya zo mata da makami ko ya ce wallahi in ki faɗi ina halaka ki. Ga yaran 'yan mata ana hira da su. To wannan bala'i wanda ya shigo cikin wannan al'umma ya zama muna musiba wadda in ba taimakon Allah ba, ba san iyaka inda abin nan zai tsayawa ba. Babu shakka abu ne wanda ya kamata a ce an ɗauki wani mataki game da shi. Wannan matakin kuma mataki ne na gaba ɗaya. Kowa da kowa yana da abin da ya kai wurin ganin an walwale wannan matsala da wannan bala'i na fyaɗe a cikin al'umma. Kowa da kowa yana da abin da shi ka iya ciki wannan. Malamai su faɗakar, yara 'yan mata su yi ƙoƙarin kama kansu da kare kansu wajen rashin fita da tsiraici da wajen rashin mu'amala da miyagun mutane da kuma neman ilimi na addini da bin dokoki na shari'a. Uwaye ma su kansu su yi ƙoƙari wurin ganin su ma sun kare kansu, sun kare zuriyarsu. Ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran waquduha an-nas wal hijara. Ya ku da sun kai imani da Allah, ku tsare da kanunku da iyalanku daga wuta wanda ke makamashin ta mutane da duwatsu. Don haka su ma suna da abin da suka iya yi wurin ganin sun kare wannan al'umma. Sannan hukuma tana da abin da suka iya yi. To abin da sa na ji daɗin wannan taron wanga da aka yi yau, na ɗaya dai ya zo cikin lokaci, sannan na biyu an ka samu wanda zai wa wannan bayani adalci wurin bayani. Mallam Nura na Ta'ala Hausare sananne ne wanda ke biye tafsirai ne da wanda ke biye karatu ne a kafafen watsa labarai da kuma hanyoyi na Facebook, ma'ana social media, su Twitter da sauran irin abubuwan da yake yi. Ya san gwargwadon hali, in ya zo ga matsala bai yin jaruhe ya wuce, yakan tsaya shi bayani majilwanci. Allah ya hore mai ilimi, ya hore mai fasaha, kuma mutane suna saurare ne, kuma magana ta tana da tasiri a cikin al'umma. Don haka ina jinjina ma wannan ƙungiyar da ta yi tunanin zaƙulo iri nai har ya zo shi wa jama'a bayani wanda ya dace. Kuma alhamdulillah rabbil alamin, mutumin gari ne. Daga tun da mutumin gari ne, shi ya san matsalar 'yan gari, ya san abubuwan da duk ke damuwa mutane game da wannan, wanda insha Allah na tabbatar da cikin wannan lokacin da zai yi bayani zai taɓa kowane wuri. Ina kira ga jama'a mu yi ƙoƙari mu saurara, saurare ta fahimta. Wanda adda wani bayani da yake gani yana iya ƙarawa bayan mallam ya zube abin da ya taho da shi, tun da dama gulbi ne, in ya fara sai an tare shi. Kamar haka shi da kasan gulbi shi gwabce ana tara-tara da shi, to in ya gwabce shi ma haka dole kila sai mun taro shi. To amma duk da haka nan a yi ƙoƙarin rubuta abin da aka so a yi tambaya ga mallam ya ƙare, ko kuma wani sharhi kan abin da mallam zai yi. Kuma don Allah da an ka natsu haka a ci gaba da natsuwa, don yanzu kafin a jama na san wurin ya fara yaya, an fara yaya taro irin na mata in an taro haka. To tunda akwai dattijai, uwaye na waɗanda ke tsawatawa, don Allah a saurara mu ji abin da mallam zai faɗa muna. Akramakallah, tafaddal mashkuran.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. صلوات الله وسلامه على رسوله القائل: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. ورضي الله عن خلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة أجمعين، وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbatar ma Allah subhanahu wa ta'ala, wannan da ya gwada mana wannan safiya ta yau, inda ainihin 'yan Women in Da'awa suka shirya waton taro mai muhimmanci, shine abin da ya shahi waton faɗakarwa akan yanayin da al'umma musulmi suke ciki a yanzu. Sai ga wannan taron kuma ya faɗo mana waton ainihin daidai irin wannan yanayin, kuma lokacin da ake buƙace shi. A yau dai 8 ga watan 3 ga ainihin addinin Musulunci, hijira 1442, wanda ya daidai da 25 ga watan 10 2020. Na samu wannan gayyata ne a cikin 'yan waɗannan kwanuka. Bayan na samu wannan gayyata mini akwai wannan taro, to kuma alhamdulillah na karɓa wannan taron tare da kasancewar muna da abubuwa da yawa da ke gabanmu, amma wannan taro ne mai cikakken muhimmanci ga sha'anin addinin Musulunci. To kuma jiya da marece irin wajen magriba ni kira domin cewa na ɗanyi wasu 'yan tambayoyi, domin wata shawara ta shigo cewa a da na yi niyyar in zo kawai in gabatar da abin da zan gabatarwa cikin lokaci mu wuce. To sai shawara ta shigo cewa ya kamata duk abin da za a faɗa, abin nan ya kasance yana rubuci. To kasancewa jiya abin ya zo kuma magriba ta kusanto, kuma akwai karatun da muke yi na hadisi, sai abin ya faɗo dai kusan ba mu ƙare wannan aikin ba sai kusan 11 kila na dare, saboda kafin a tsaya a yi wannan rubutun da sauransu. Sanadiyar wannan, masu dubin rubutu za su ga za a samu kusakurai daban-daban a ciki. Sannan kuma akwai abubuwan da ni ga lokaci ya ƙule, sai ni ga ba dole sai an sa su ba, sai dai in wurin jawabi na ya faɗo to zan iya tsokaci a kansu. Saboda haka sai zan wasu abubuwa ba mu tsaya rubuta su ba, ko kuma dalilansu. Akwai abin da mun so duk abin da muka faɗa to mu kawo dalili na kitaban wa sunnatan da littafai da sauransu, amma ƙurewar lokaci muka ga in mun ce mu haka ajiya, gaskiya abin kuma ba zai yi wa. Saboda haka, kamar yadda babban malami kuma limami mai gabatarwa, shahararren malami a wannan jiha ta Sokoto, kuma babban liman kuma dokta Malam Mustapha Sidi Attahiru, Allah ya ƙara masa lafiya, ya yi bayani cewa wannan wani abu ne mun samu kanmu a ciki kuma mai haɗari. To daga farko dai, shi wannan matsala, matsala ce wadda za ni yi ta ne akan abin da shahi ƙa'ida ta addinin Musulunci, yanda addinin Musulunci ke kallon fyaɗe da kuma ƙa'idodin da addinin Musulunci suka tanada ga wanda ya shi da abin da ya kama da wannan. A kansa ne zan yi magana da kuma shawarwari waɗanda suka yi daidai tafiya ta addinin Musulunci. Ba zan waiwayi ƙa'idodi na Turawa ba, bisa ga yadda su suke kallo da abin da ke tafiya. Abin da kuwa dalili shine mafi yawan abin da ya ja mana waɗannan matsaloli, biyar hanyar Yahudu da Nasara mu aje Alƙur'ani da sunnan Manzon Allah. Ashe wanda sanadiyya ta yana ka samu kanka cikin wani mummunan haɗari, to ba za ka waiwaye ba ko ka waiwaye shawara ta wajen gudanar da lamarinka, sai dai ka dawo ga tsintsan waton addinin Musulunci, shi da ya halicce ka kuma ya saka ma ƙa'ida wadda dole ne ka bi ta. Sanadiyar wannan, ba tare da ɓata lokaci ba, zan ɗan karanta abin da rubuto na a gurguje tare da takaitaccen bayanan da wato ainihin suka sawwaƙa a cikin wuraren da idan ni kai zan ɗan ce wani abu a ciki. Kuma yana yiwa wasu wurare ba dole sai na tsaya bin su kila haka nan ba, saboda wato ainihin wasu bayanai kasu canye mana lokaci. Bismillahir Rahmanir Rahim. Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, wanda ya haramtar da zina da liwaɗi tsakanin bayansa. Tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halittu Annabi Muhammad sallallahu alaihi sallama, wanda ya ce duk mai zina ba zai yi ta ba matuƙar yana da imani. Hakanan da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Takaitaccen bayani akan abin da ya shafi fyaɗe da hukuncinsa a cikin addinin Musulunci, abin da ke jawo sa da kuma mafita game da shi a halin da muke ciki a yanzu na yawaita wannan mummunar ɗabi'a. Da farko dai, shi fyaɗe haramun ne a cikin addinin Musulunci, ma'ana a cikin Alƙur'ani, sunna da ijma'in malamai. Kuma shi fyaɗe ko dai ya kasance hanyar zina ko kuma liwaɗi, kuma dukkanin su haramun ne ga addinin Musulunci. Amma mafi yawan, wato mafi yawan cikin ambato, mafi yawa an cika ambaton fyaɗe ga ƙananan yara. Idan aka dibi wannan takaitaccen bayani, a addinin Musulunci fyaɗe zina ne, sai dai ya haɗa da wani abu, shine gwadin ƙarhi ko abin da ya kama da wannan. In muka zo cikin bayani za mu ji shi. Sanadiyar wannan ne tun a asali addinin Musulunci ya haramtar da waton zina, shine saduwa da matar da ba taka ba ko buyarka, ko kuma saduwa da mijin da ba nata ba. Wannan shine asalin abin da addinin Musulunci hana. To da sunan wannan zina ne akan samu fyaɗe, abin da ake ce fyaɗe, wato ainihin al-iktisab kenan, suna ce masa al-iktisab Larabawa. Menene ma'anar yaro a addinin Musulunci? Idan aka ce yaro, to kullum akwai abin da ya kamata mu diba a addinin Musulunci, wanda rashin dibin waɗannan abubuwa a Musulunce yana cikin inda wato waɗanda ba musulmai ba suka jewa 'ya'yan musulmi cikin haɗari da musiba da bala'i. A addinin Musulunci shine wato yaro yana da sunaye masu yawa, daga cikinsu akwai guda uku, amma in aka diba za a ga an rubuta guda huɗu. Larabawa suna ce masa addib, asabiyu, alguram. To akwai na uku almurahik, na huɗu almurahik, amma shi ba za a shigo da shi cikin yara ba, domin ya wuce kurciya, ya ta sama ɗayan biyu, in ma ya zama baligi ko yana gab da zama baligi. Shine tun daga wato ainihin tun daga haifuwar yaro har zuwa balagarsa, wato ana kiransa da irin waɗannan sunaye, ana ce mai yaro tun yana ƙarami, a ce yaro yaro har inda ya balaga. To daga nan ya tashi daga ainihin zama yaro. Wasu nan su malamai kuma sun tafi akan cewa balagar yaro ta kasance a tsakanin, wato ainihin ta kasance a tsakanin shekaru tun daga 5 zuwa 7 ko 8 har zuwa 15. Kuma duk waɗannan sunaye sun zo a cikin Alƙur'ani mai girma. Ma'ana magana kawo shekara 5 ko 7, wani zai yi mamaki, ya ana maganar yaro kuma an ɗauko cewa wanda a baligi, amma an ji waɗan shekara 5 ko 7 cikin wannan magana.
To abin da ya dalili, wato za mu zo da magana akan me ke sa a gane yaro ya tashi daga zamansa yaro ya zama baligi, domin ba za ka yi magana kullum akan yaro ƙarami an yi masa fyaɗe ba ko an yi kaza, sai ka san menene yaro. Sannan shi kansa yaro ma akwai muhimmanci ga uwarsa da ubansa su san cewa wannan a addinin Musulunci wa ba yaro ba ne. To rashin sanin wanda ai yaro ga addinin Musulunci yana daga cikin sakacin da aka samu har wasu abubuwa suka ci gaba da faruwa, suna faruwa har abin ya kai an kasa menene mafita. Wani ke neman samun bayanai akan menene ake ce ma yaro da sauransu, to a ƙarƙashin waɗannan ayoyi, zancen Allah Ta'ala a Suratul Nur akwai sunan addiblu ciki, inda Allah Ta'ala ke magana aw diblil ladhina lam yadhharu ala awratin nisa, ko a Suratu Maryam inda Allah Ta'ala ke cewa ya Yahya khudhil kitaba bi quwwatin wa atainahu al-hukma sabiyya, ko zancen Allah Subhanahu wa Ta'ala a cikin Suratu Maryam fa ashara ilayhi qalu kayfa nukallimu man kana fil mahdi sabiyya. Kaga nan as-sabiyu ya zo, can kuma ad-dibl ya zo. Haka nan ma zancen Allah Ta'ala ya Zakariya inna nubashshiruka bi gulamin ismuhu Yahya, kaga nan al-gulam ya fito. Haka nan zancen Allah wa ammal jidaru fa kana li ghulamaini yatimaini fil madina, kaga nan gulam ya zo da tasniyar sa gulamaini. Kaga waɗannan duk sunaye ne waɗanda sun zo cikin Alƙur'ani. Idan ana neman abin da zai shayi menene ake ce ma asabi ko algulam ko mito, manyan malaman tafsiri a ƙarƙashin nan sun zuba bayanai akan haka. Duk a cikin waɗannan ayoyi akwai abin da ake kira da yaro a cikin addinin Musulunci. Menene ake ce ma balaga? To dama a nan ne wato waɗansu abubuwa suke ciki kafin mu faɗo akan matsalar fyaɗe ɗin, saboda akwai cikakken buƙata da muhimmanci ga uwaye maza da mata, musamman ma mata, su san yadda addinin Musulunci ya yi bayani akan ƙurciya da kuma balaga. Saboda ko da yake wato iyaye waɗanda ke mata suna da 'ya'ya, kuma su ma sun yi ƙurciyar kafin su girma, amma shi kuma addinin Musulunci ya san abin da baki sani ba. Sannan abin da bai faru a ƙasar ku ba a da sadda kina ƙarama kin girma, to yana yawa wannan abin ya faru a waɗansu ƙasashe. Saboda kullum addinin Musulunci shi yana magana akan duniyar musulmi baki ɗaya. Shi na sa kuka ga abin da za a ji a da ba a yi a Najeriya, sai ka ji shi Najeriya. Abin da ba a yi a Sokoto, daga baya kuma sai ka ga wannan abin gaya ana yi ne a cikin Sokoto. Saboda haka a shekaru da suka wuce, shekara 20 ko 30 ko 40, abin da ba a tunanin ya faru ga yarinya karama ta aikata shi da kanta ko a aikata mata shi, to sai a ga yanzu ya faru. Amma in ka diba shekara 50 waɗansu ƙasashe, wannan abin kuma ya faru kuma yana ta faruwa. To saboda haka akwai wannan bayani da za mu yi yanzu na menene ake ce ma balaga, duwa za a ce ma baligi, ɓangaren namiji ko ɓangaren mace. Abu ne muhimmi wanda ya kamata uwaye su kula da shi. Na farko, ba ma iyaye ba, ƙananan matan ma dole ne su san da wannan, su kula da shi, domin duk wadda an ka ce yau ta zama baliga, to ta tashi daga karamcin, wato ainihin karamci na a ƙyale ta ta yadda ta ga dama, ko ma ita ta yadda ta ga dama. Sannan kuma dukkanin abin da addinin Musulunci ya aza na sallah, azumi, wato ainihin hajji da sauransu, sun riga sun tabbata a gare ta, ko da tana gidan babanta ba ta yi aure ba. Shi nasa muka rubuta menene ake cewa wato balaga. Shi ne wanda hukunce-hukuncen shari'ar Musulunci ta fada a kansa. Amma akwai alamomi da yawa, akwai alamomi da yawa da ke nuna balagar yaro ko kuma yarinya. Na farko, fitar maniyi a farke ko a cikin kwana. Wannan na ɗai ke daga cikin abin da ke tabbatar da ɗanka ko ɗiyarka wato ainihin ta balaga, a cikin mafarki kenan ko ma a farke, ta wani mugun warki ko kuma kallon wani social media ko abin da ya kama da wannan. Abu na biyu, samun wato gashin mara ko hamata Wanda zai bayyana ga yarinya karama ko namiji yana ɗaya daga cikin alamomi. Amma waɗansu malamai sun ce wannan yakan iya bayyana ga wasu, amma bai zama alama ga balagarsu ba. Sai na uku, girman ƙirjin mace, shine yarinya ta kasance ta fara girma, sannan kuma su alamomin girma ga ƙirjinta ya bayyana, za a ga gabanta yana girma sosai. To wannan yana daga cikin alama, ko kana kallon kana tare da yarinya karama ce, baka ɗauki kai a ganin ka ta isa shawa ba ko buƙatar namiji, amma shi addinin Musulunci ya hango wannan yarinya ya kamata a kula da ita. Yana daga cikin muhimman rubuta waɗannan abubuwa. Saboda haka kullum idan ba a san wannan yaro ya balaga ba ko ya kusanta, to yana cikin inda ake samun matsala. To girman gaban mace na daga cikin abin da ke nuna yarinya ta tashi daga zamanta karama ta girma. Daga nan ne ma takan samu ƙaruwar girman ƙirjin gabanta. Daga nan abin da ke faruwa, abin da ke haɗe mahaifarta kuma akwai bayani mai zurfi a ciki. Abin da ke haɗa mahaifarta daga nan kuma zai ci gaba da shi kuma haɗuwa. Wannan yana faruwa, mahaifarta tana haɗuwa, tana ƙara ƙarfi, har inda za a kai ga lokacin da ita kanta ta da cika babban mace baliga, inda kuma idan aka yi kwanciyar aure ita za ta iya samun juna biyu, ta haihi wannan juna biyu din. Waɗannan bayanai ne masu tsawo da nan ba wurin yin su ba ne, illa alamomi ne da ya kamata iyaye su kula da su, suna daga ciki. Na huɗu, wato ɗaukar ciki, shine samun juna biyu ga ɗiya mace. Su ma yana daga cikin alamomi da ke nuna ma uwa ko uba ko masu riƙon yarinya cewa yarinyar nan ya kamata a kula da ita. To in aka ce samun ciki, wani zai ce to ai sai ta yi aure ko menene. To anan akwai wasu abubuwa. Lokacin da duk kana da ɗiya, sai ka ga 'yar uwarta ita ma ta yi aure, abokiyarta ta yi aure ta samu juna biyu, to alama na nuna ma kilan kai ma da ɗiyarka ta yi aure da ta samu juna biyu. To alamar juna biyu na nuna ba yanda za a yi yarinya ta ɗau ciki ta haihu sai ta balaga. To alama na nuna ashe tun da kaga abokiyarta ko ƙaunarta ta yi aure har ta samu juna biyu, to uwa sai ta ƙara taka tsantsan da ɗiyarta cewa to abokiyarta ko ƙaunarta ta samu juna biyu, to yarinya ga ta tashi daga matsayin da ni batta. Don haka duk abin da shari'a na aza mata, to ya kamata in ɗora mata su a kai, ko da ko ba a ga wasu abubuwa a kanta ba. Abu na biyar shi ne sa idan kuka karanta littafin fiƙihu, za idan suna magana akan wato ainihin haila, to wannan shine na biyar, haila. Za ku sun ce man tahmilu adatan, haila wadda ga al'ada ta isa ta ɗauki ciki, ita ce za ta yi al'ada. Wannan karatu ne wanda ke da muhimmanci ga mata su ƙara kulawa da wannan. To a nan shine karatu na biyar, haila. A sanadiyar wannan ne malamai suka yi saɓani akan waton al'adar mace, inda suke ganin dole ne ya kasance akalla tana da shekaru 9. A nan babban kulawa, da a ce wato yarinya karama ta zo da al'ada, an kaga wani abu mai jaga jikinta, tana yar shekara 5 ko 6 ko 7, za a ɗauki wannan abin al'ada ce kenan ko ba za a ɗauke ta ba? To mafi yawan malamai sun ce ba za a ɗauke ta al'ada ba. Amma idan ta kai shekara 9 shine, amma idan waton ta kasa ga shekara 9, to balaga a waton ainihin in ta kasa, to ba balaga ba ce, sai dai rashin lafiya a ce wannan cutuwa ce. Amma in shekara 9 idan aka ga al'ada gare ta ga ƙa'ida addinin Musulunci, to shikenan yarinyar nan lalle ta balaga, ya kamata a ƙara ɗauka cikakken mataki a kanta, ko da kana ganin ta karama ko ba ganta ga wasu alamomi ba. Kuma hukuncin addinin Musulunci ya hauta na sallah da sauransu, wannan sai a kula da shi. Idan sannan don haka mai shekaru 10 zuwa 12 ta zama wato ainihin ta zama murahika, shine kashi na huɗu ɗin da ɗazu ban ambata ba cikin kurciya. Tunda ta kai 11, 12, alama tana nuna ko ma uwarta ta kula ko ubanta ko ba su kula ba, da kansu za su fara gane waɗansu alamomi mai nuna wannan ɗiyarsuwa ta fara faɗa ma wani yanayi wanda wato ainihin ba su kula ba. Lokacin da yarinya ta kai shekara 11, 12, 13, to ta fara kai wani yanayi mai haɗari wanda a lokacin za ta fara ganin kusakuran uwayenta.
A lokacin kuma za ta fara ganin ba daidai suke ba. A lokacin za ta fara ganin bari ta wa iyayenta wayo. A lokacin za ta fara ganin ya kamata ta samu waɗansu abokan da za ta kama hira da su. A lokacin za ta fara ƙaurace ma waɗansu ƙanana, in za a aikin ta, ta ce ba ku biya na, ba ku biya ta. To an dai tsaro abubuwa. Akwai wata mace wadda ta yi rubutu mai kyau a cikin Larabci, mujallidi ɗaya, ta sanya ma littafin nan suna Kaifa Tata'amal Ma'a Banatikal Murahiqat. Wata Dr. Umaima, ina jin 'yar ƙasar Saudiya ce. Na sai littafin kusan shekara 10 a Saudiya. Littafin mujallidi guda ne, amma ya tattara abubuwa da yawa. Akwai lokacin da kaga in ka diba ita ta ɗauko ne tana magana akan murahiqat, yarinya da za ta shekara 11 ko 12 ko abin da ya kama da haka. To ta ka jero irin abubuwan da dole uwa sai ta mai da kulawarta. Kun ga yanzu misali, in mun ɗauka 'yar shekara 10, shekara 7, muka ce a addinin Musulunci idan ta ga al'ada ba balaga ba ce, amma 'yar shekara 9 in ta ga al'ada to za a kula da ita. Na ga wani malami cikin mai sharhin Tuhfa ya kawo 'yar shekara 18 ta samu jika, da shekara 9 ta haihu, tana da shekara 9 ɗiyan nan ta haihu. Yana cikin sharhin Tuhfa Bahaja, sharhi Tuhfatul Ahkam. To kaga rashin kulawa da waɗannan ƙa'idodi na addinin Musulunci matsala ce. To wannan ɓangare na huɗu ita ce murahika, 'yar 11, 12, 13, to ta fara shiga wani yanayi wanda za ta ƙaurace ma 'yan uwanta, ta fara shiga wani yanayi wanda waɗancan matsaloli da muka kawo ɗazu yana waye ya kasance duk ba ta da su, amma kuma cikin su mawuyaci ne a kasa in haila, ko kuma ta san in ta yi aure kaga wannan ciki yakan shigo, ko kuma a ce girman kirjinta. To ko babu da ta cimma waɗanga shekaru, ko babu waɗancan alamomi, to uwaye su mai da hankali dan za ta fara ƙaurace musu da neman wasu abokai da ganin ba ta zama tare da warinta. To alamomi ne masu nuna tana iya samun kanta cikin wani yanayi wanda ya kamata uwaye su kula da wannan. To shine ma'ana waton sai dai a kira ta a matsayin waton murahika. Don haka 'yan shekara 14 ko 15 a mahangar malamai ita baliga ce, wadda 'yan shekara 14 ko kuma ainihin shekara 15. Waɗannan su ne alamomin balaga 'ya mace ko ɗa namiji. Malamai sun tafi akan cewa shekaru 18 balaga ce ga ɗa namiji ko mace, ko babu ɗaya, ko ba da waɗancan alamomi da mun ka ambata ba ɗazu. Idan yarinya ta kai shekara 14 zuwa 15, malamai sun tafi akan cewa uwaye su kula da ita. To shi shekara 18 wannan ittifaƙin ne, ba wani saɓani a tsakanin ainihin malamai. Wannan shine kashi na ɓangare na farko a cikin wannan bayani. Idan aka kula a cikin wannan kashi namu na farko, ya kamata mu mai da cikakken kulawa da su. Rashin kulawa da wannan ɓangare na farko yana cikin abin da ke jawo mana bala'i. Don haka sai ka kula da yarinya ka shekara 5, 7, 9, ga tsarin da Musulunci ya aza mata. 'Yar shekara 11, 12, ga yadda addinin Musulunci ke kallonta. Sanadiyar wannan zaka ga 'yar shekara 12, 13, 14, waɗansu idan ba samu cikakken tarbiyya ba, za a kama ganin su wurare suna aikata abin da bai dace ba, sai a kama kallon cewa waɗannan 'yan yara ƙanana, waɗannan maza na tare da waɗannan 'yan yara ƙanana suna kaza, suna kaza. Alhali ita kanta waɗannan yaran ƙanana matan, in ka ɗauko tsarin gada muka ɗauko tun 'yan shekara 9 da alamomin balagar mace mi, sai ka cimma wata sadda iyayenta ke kallon wato bata isa kula da namiji ba, ita ta san ta isa kulawa da namiji. Me ya kawo mana wannan? Saboda rashin komawa a littattafan addinin Musulunci mu kallata. To sai sababban da ke jawo fyaɗe. Na farko dai akwai rashin imani. Akwai rashin imani. Duk mutumin da ke da imani a zuciyarsa ba zai je ya kama wata da ƙarfi babba ce. Idan babba ce za a kira shi ma fyaɗe, ko kuma ƙaramar yarinya, ko ma ya fidda mata makami, ko ma ya bi ta hanyar dubara, kamar yadda za mu yi magana, ta hanyar dubara da zai samu wani abu wanda zai bata, ko kuma wasu sabadiyya, wasu abubuwa da za mu kawo waɗanda suke jawo waɗannan bala'uka da musiba. To rashin imani, saboda za mu zo da zancen Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk mai imani Wato idan har zai je yi zina, za a sonce masa imani a cikin zuciyarsa. Ashe kaga lokacin da zai je yi wannan fyaɗe bai da imani a zuciyarsa. Sannan rashin tsoron Allah, rashin tsoron Allah. An sa abin a tsoron Allah, wato ainihin shine muka ƙarasa ƙin biya umarnin Allah, saboda ta'kidi a ƙarawa, saboda Allah ya ce ka ai. Sanadiyar wannan aya, waɗannan ayoyi na kawo su ne kawai, amma ba domin wai in ce sai na yi bayanan da a cikin su ba, amma ayoyi ne waɗanda Allah ta'ala ke magana: wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa maqtan wa sa'a sabila. Da zancen Allah: wallazina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqqi wa la yaznun wa man yaf'al dhalika yalqa athama. Da zancen Allah: wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtagha wara'a dhalika fa ulaika humul adun. To in muka dibi waɗannan ayoyi, musamman aya ta biyu da Allah ke magana akan waɗanda wato ke bauta ma wani wanda ba shi ba da kuma kisa a ciki, sai Allah ya kawo kuma waɗanda ba sa zina, waɗanda ba sa bauta ma wanda ba Allah ba, sannan ba su kisan rayuka, sannan ba sa zina. Kaga ita ce Allah ya kawo ta uku. To waɗannan ayoyi da suna nuna mana haɗurran da ke cikin wato zina, ko kuma mu ce fyaɗe kamar da muke sama. Abu na huɗu, wato daga cikin sababban da ke jawo fyaɗe shine abu na huɗu, sihiri domin neman duniya. Mafi yawa kamar yanzu yadda Malam Imam Malam Dr. Mustapha Sida Taro ya fara bayani wajen ƙaddamar suwa, yau za ka ce ɗan shekara 50 ko 60 ko 40 kana kallon social media, sai a ga wani wanda za a ce an kan mai da ita ya yi jikanya da ita. Me zai kawo wannan? Wani za a ce sai ya samu yarinya ya shekara 7 ko 8. Ashe uwaye su bayya sakaci da ƙyale ɗiyarsu ya shekara 7, 6 suna fitowa waje suna yawo, ba a san inda ƙaramar yarinya ta yi ba. Domin wani kawai ba don biyan wani buƙata nashi ba, an waɗa mai dai sai ya yi amfani da 'yar shekara kaza daidai sannan zai zama mai kuɗi, ko zai zama mai mulki, ko zai samu kasuwanci, ko dukiyar da yake so ya anso inda wani zai anso, ko wani da yake son ya ga baya gare zai ga baya gare shi, ko matar da yake son ya aura zai aure ta. To wannan nau'in sihiri, yana neman sihiri, yana ɗaya daga cikin abin da ke kawo wato ainihin wannan. Don haka irin waɗannan malamai dakatar musu birki, 'yan sihirin da sauran suna daga cikin da yake bayani zai zo. Na biyu, kallo domin shawa. Duk mutumin da ke son kada ya samu kansa cikin irin wannan haɗari, dole ne ya kauce ma kallon 'ya'yan mutane ƙanana da manya, kallo na shawa. Domin lokacin da duk mutum zai kama kallon ɗiyan mutane, yana kallon 'ya'yan mutane, to rayuwarsa za ta bashi shawa zuwa gare su. To yawan kallon na daga cikin abin da zai jawo wannan. Allah ya ƙara ma Ɗan Fodiyo karama barzahu, shugaban daular Al-Usmaniya, wanda yake bisa ga tafiyarsa kowa yake a nan, ya yi rubutu akan irin wannan matsala, har ya kawo da za a aje jijiyar namiji bangon gabas, a aje ta mace bangon yamma, ƙarshen duniya ko ina. Ya ce da sun buƙaci su haɗu wuri guda, da sun nemi su haɗu wuri guda, to ballanta da kallo ya ganta ta gan shi, ballanta da jin ɗuminta. Don shi addinin Musulunci ke taka tsantsan ɗumin mace, don yanzu mace in tana cikin gida ta ji ɗumin wani namiji, rayuwarta za ta motsa, wane ne ke irin wannan ɗumi? Haka nan ma shi ma iya ji ɗuminta, to ballanta ma ya ganta ko ta gan shi, to ballanta an haɗu. To saboda haka wannan kallon na daga cikin babban haɗari. Sannan kuma wato ainihin miyagun abokai, ko da mutum yana na ƙwarai, ko da yana na ƙwarai, to idan zai haɗu da mugun mutum, wanda wannan mutumin abokin, to shi zama zai kai shi ga mahalaka. Haka nan abu na bakwai, haɗuwa wurin wasu al'amurra kamar tallace-tallace, ziyarta abokai, karatu da abokan kasuwanci, da kuma wato ainihin bukukuwa kamar su irin ƙauyawa Day da Fulani Day da irin su dinner picnic da sauransu. Waɗannan matsalolin, mafi yawan abin da ke kawo, daga cikin abin da ke jawo waɗannan bala'u'uka, ba wai a ce to ainan wasu wurare matan ne ke haɗuwa da maza. Duk waɗannan wurare ne inda ake samun haɗuwa tsakanin mata da maza. Kuma a zamanance yanzu da 'yar shekara 12 da 'yar ƙasa ga haka har zuwa wata 6 ko ƙasa ma, har 13, 14, 15, har 18, ga dokar zamani abin da za a ce an yi fyaɗe. Amma inda za ka gane su waɗanda ba Allah suka nuhi ba, Da ka ce mutum zai zo ga 'yar shekara 19 ko 20 a haɗu da su, tun da zina sun ka yi, to ba za ka ga sun matsa ma wannan matsalar ba. Za su dawo dai ƙasa ga 18 su ce ai fyaɗe, fyaɗe. Alhali cikin abu da muka karanta na alamomin balagar mace, za ka ce mata 'yar 13 ce, gwargwadon yanayi 'yar 12 ce, gwargwadon wadatarta da mu'amalarta da hulɗayyarta da wasu. Ita kanta za ka tarar da wasu ƙananan mata na, amma suna zuwa ɗakunan wasu maza. 'Yar 12 ce, 13, amma su ake zuwa ana kamowa ɗakunan wasu. To samun irin waɗannan bukukuwa, sai wata za ta haɗu da mugunya can, wannan mugunya ita kanta za ta haɗa ta da wani. Kuma irin mazan da ke haɗuwa nan bala'i ne. A Hizba kayan a dakatar da ita, akwai wasu mata da an hakama, ƙananan yara ne, amma kowacensu kuma an yi mata ciki, amma wajen ƙauyawa dai mata sun san abin da a haka. Sannan abin da addaban mamaki, uwaye sun sani, amma kuma ba za a iya hana su ba. Wanda ma zai hana za a ga laihi ne. Ko da muna magana lokacin ga shugaban Hizba, an ka binciki matan, ashe daga can na abin ya faru, kuma ƙananan yara ne. Sannan mafi yawa sukan je wannan bala'in dab da magariba. Kwanan ma in yi magana da shugaban Hizba, gab da magariba mun je wani ƙauye, muna fitowa muka haɗu da agwagwa da buje da mata da ƙananan yara da manyan mata da maza ana shiga. Sai wani ce ai ga abin da ke faruwa a wannan wurin. To sai ni dibi cewa ko kafin a yi rabin awa duhu ya kama wurin, duhu ya riga ya kama. Ka ko da za a yi magariba shayi, sai muka saka binciken matsalar, muka gano daga cikin abin da ke faruwa ma, waɗanda za su shirya abin sai sun zo sun yi bincike cewa ina ne an ka fara yawan gina da ba a ƙare ba. Sai a ce a je wajen can cikin mana, ko a je wuri kaza, akwai wuraren da adda ɗakuna da yawa an yi gina, ko da magariba kai kowa ya wace. To wannan ne wasu za su yi amfani da shi, ko da ɗaya ka kana nan kana kallon ta ta wurin biki ko walima ko menene, amma yau da gobe ko da zaka duba sai ka tarar da kawai an halaka ta sanadiyar mi. Don haka idan ku uwaye mata kuna neman a taka ma fyaɗe birki, to lalle a taka masu ƙauyawa da sauransu birki, su ma matan su taka zuwa birki. Idan ka ce in bata je ba za a ga laihinki, to gwamma ta ga laihinki, a ga laihinki da Allah da manzon Allah, ki saba ma Allah da manzon Allah, ko kuma su samu ɗanki. Domin mi? Yoda ɗiyarki za ta je wajen wannan taron ta dawo jibi, ki ga tana wani yanayin da ta samu juna biyu, za ki wani ciki da inda ta zo? Ba za ki wani ciki ba. Ashe gwamma tun warko ba a zo ba. Sannan su kansu yaran mata, ya kamata duk abin da nake faɗa, wallahi duk yaran zamanin yanzu sun san gaskiya na, babu abin da ba su sani ciki ba. To ashe ya kamata su ma su kare mutuncinsu. Sannan daga cikin rashin sanin illolin da fyaɗe ke jawowa ta ɓangaren rashin lafiya da kuma bala'o'a a nan duniya da lahira. Da shi mai wannan abin zai san haɗarin da ke faruwa na curutocin da yake ɗauka, ba lokacin zuba wannan, da ita kanta yarinyar da ita ce za ta ba shi haɗin kai, ta san bala'in da ya tallabo wanda zai sa mata. To wannan kaɗai curutocin da zina ke kawowa na waɗannan bala'i, to shi kaɗai ko da babu zunubi, to da mutum ba zai samu kansa a ciki ba. Na tara, amfani da social media ga ƙananan yara kamar su Facebook, Twitter, Instagram da dai sauransu, su YouTube da sauransu. Wannan ɓangare ɗin nan da aka ga mun kawo na tara, zamanin da muke ciki yanzu babu abin da ke kawo wannan bala'i kamata ta social media ta ɓangarori guda biyu. Can ƙarshe za mu zo da shi. Saboda hakan ga social, wannan waya da mun ka gani, bala'i ce, musiba ce. Kana kallon ɗiyarka lahiyar talau, ta koma cikin gida zaune, tana can tana kallace-kallace, ka aza wani abu na ta kai. Wallahi da za ki ga abin nan da taka kallo, kila za ki hawaye. Wala za ki hawaye. Su sun sani kuma. Sannan ta nan ne su kuma wasu maza, wato komi na yanzu akwai, sun sani akwai inda kawai zaka je ka kai sai a turo ma duk abin da kake so. Kuma za mu zo da wannan bayani ƙarshe wajen magance wannan matsaloli. Na 10, wato ainihin hirar batsa da kallon kasusuwa marasa kyawu a gaban ƙananan yara. Wannan yana daga cikin abin da ke jawo wannan matsala, har yaran su kasance suna iya ba maza haɗin kai, haɗin kan da ainihin wato za su biya bukatunsu. Sai ainihin wato ainihin na 11, karɓar kyauta daga hannun maza a waje. Duk yarinyar da, daga cikin abin da ke kawo shi, duk yarinyar da in take ta waje wani na iya bata kyauta ta karɓa, to ba ta nesa ga ai mata yaɗe.
Ko kuma ba ta nesa ka samu kanta cikin bala'i da musiba. Don haka abin da in ma a bata wani abu mai mugun abu ta sha wanda ba ta sanin inda take, ko kuma mai yawan yi mata kyautan nan ya nemi abubuwan da ke nema gare ta, ta ƙyale shi. Sannan fita tsiraici, irin wata hita da mata ke yi da wani hijabin da bai sabko saman jikinsu ba, da hita kala-kala wadda wani ma da ganin ta hankali ne zai koma gare ta sai ya ga in shi in ita. To yana daga cikin abin da ke jawo wato ainihin wannan. Sai kuma wato ainihin cakuɗin maza da mata ta wuraren karatu. Ta wuraren karatu a makaranta, kana kallo wani zai ɗau ɗiyarka shi kai makaranta, shi mai ta, kana ta jin daɗin classmate ɗinta na, to za ka gane classmate ɗinta na in wata matsala ta faru. Haka nan ma wato ainihin haɗuwar jikin namiji da mace ta hanyar ababen hawa, kamar wato ainihin keke napep da dai sauransu, agwagwa da mashin. Waɗannan agwagwa da yawa aka samun matsaloli. Haka nan wajen kusancin jikin namiji da mace, lokacin da duk yarinya ta kusanci balaga ko kuma tana kallon social media ta san abubuwa, ana sakaci tsakanin hawan mashin ta haɗa jikinta da na namiji, ko kuma namiji na wasa da ita, ko wuraren da za a samu irin wannan, to dole ne irin waɗannan matsaloli su faru. Bayan wannan, na 15, roƙe-roƙe. Matsawar yarinya ba a ƙwace ta daga roƙo ba, duk wanda ta gani ta roƙa, can ba ma sai ya bata ba, ta roƙa a sai mata waya nan, a sai mata anko. Ankon ga da kun ga gani, samari da yawa sun lalata 'ya'yan mutane saboda su ka yi musu anko. Gaban za su kama miki anko, gaban za su kama sai mata waya. Waɗannan haɗurra a ciki, dole uwaye sai an ɗauki cikakken mataki a kansu. Sannan kuma waton abu na 16, yunwa da talauci. Allah shi kare mu. Da yawa 'ya'yan da samun kansu cikin wani haɗari na yunwa da talauci, wasu babu uwayensu, marayu ne, wasu dole sai an aza musu talla za su nemo abin da sun kaci, daga can kuma su samu kansu cikin wani mummunan haɗari. To wannan na daga cikin waɗannan su ne kaɗan daga cikin abubuwan da ke kawo aiwatar da fyaɗe a cikin waton ainihin al'umma. Wannan aya da muka kawo nan, mun kawo ta da mafi yawan matsalolin kallo da abubuwa suna cikin ainihin wannan aya. Sai hukuncin fyaɗe a shari'ar musulunci. Hukuncin fyaɗe a shari'ar musulunci, na farko dai haramun ne kai tsaye, kuma wato ya kasu kamar haka. Na farko, fyaɗe ba tare da raunata wanda aka yi wa ba, iyaka kawai yarinya. Kuma kamar yadda na ambata, a musulunci fyaɗe zina ce, sai dai akwai na ƙwace da ƙarfi a rinjaye ta komi, hukunci ne na nan tafe. To lokacin da duk aka kama wani da wata yarinya ya yi amfani da ita ba matarsa ba, to addinin musulunci farko abin da ya sanya masa, idan wannan ya yi fyaɗe, in dai saurayi ne wanda ya yi fyaɗe, to za a yi masa hukunci kamar haka. Na farko, tun da bai yi aure ba, yana da bulala 100, sannan kuma yana da biyan sadakinta, sannan kuma yana da gidan yarin shekara guda. Yau ina aka kamo wani da wata yarinya, lalle tabbas fyaɗe mata, to akwai abin da za a yi mai. Bayan an shi koda 100,000 na sadaki garai, an kai mai bulala 100, an haka shi gidan yari, gobe wani zai sake? Gobe wani ba zai sake ba. Amma a sani ƙa'idodin da muka karanta kuma ɗazu na balaga da sauransu, ita ma in an ka kamo ta, an ka cimma ta ba shi haɗin kai, da haɗin kanta ya yi, to addinin musulunci zai yi mata bulala 100, ita ma a kai ta gidan yari. Kaga ita ma tana bisa ga haɗari, sai an ɗauki waɗanga matakan sannan za a taka mai birki. Ba za mu bi Yahudu da Nasara kullum ana magana a dawo ɓangaren maza. Yarinyar da ta balaga, ko yar 12 ce, ko 13, ko 14, ko 15, tana buƙatar maza. Wata da kanta ta kai kanta inda maza. To in lalle bisa ga haka nan na, to ita ma zina ta yi, kuma ta zan baliga kenan bisa ga ƙa'idodin da muka ambata. In ta balaga, to ita ma za a yi mai hukunci, ita ma za a yi mata waɗannan buloli ga addinin. To in gani jibi in wata ta ji anwa wata ta koma. Dole kowane ɓangare za a ɗauki mataki. In an ka tsaya mataki ɓangare guda, to abu ba zai ba, sai an ɗauki dukkanin ɓangarorin da shari'a musulunci ta basuwa. Wannan ɓangare na farko suna. Sannan idan wanda ya yi fyaɗe ya taɓa yin aure, za a jehe shi, kaga shi kenan kisa kenan, wato ta hanyar jiwa da duwatsu. Na biyu, fyaɗe Tare da raunata wadda aka yi wa. To wannan shine ɓangaren da an ka cika samun matsaloli. Yarinya yar shekara 7, 10, kaza, a je a kama ta da ƙarfi, ba san ko menene ba, a cuta mata. To wancan karo na farko a matsayin zina, bulala 100, a biya ta sadakin ta 100,000, a kashe shekara guda gidan yari daban. To wannan kuma tare da ya ji mata, to wannan shine wato za a yi masa hukuncin da ya gabata a sama. In bai taɓa aure ba, yana da bulala 100, yana da biyan sadakinta 100,000, yana da ɗaurin shekara guda gidan yari. Sannan kuma bayan wannan, tare da diyyar gwargwadon raunin da ya yi mata, ko da kuwa abin zai kai ga biyan diyyar rayuwarta gaba ɗaya ko ma wani kaso a ciki. Saboda haka lokacin da aka je an ka bincika ya ji ma ɗayan mutane, to addinin Musulunci tana da arshin diya. Za a diba a ga menene gwargwadon yadda ji ma ɗayan mutane. Akwai abin da zai iya nakasa ta, ba a ganewa sai ta yi aure, a cimma tana da yoyon fitsari ko wasu matsaloli. Akwai abin da zai iya nakasa mashigar maninta da wurin saduwa da ita, irin abin da za a ba da ɗaya daga cikin sulusu diya, wanda zai kai kila a anshi koda miliyan 20 gare shi. Idan ko wanda ake yi wa fyaɗe namiji ne, wato ta hanyar liwaɗi, to shi kenan, kaga wannan jehe shi za a yi kenan. Sai idan kuma mai fyaɗe ya yi amfani da makami da nufin kisa a wajen wannan fyaɗe ɗin, to shi wannan hukuncinsa kisa, ta wanda za a zo da niyyar in fyaɗen ko ma ya kisa. To wannan ya shigo cikin inna ma jaza'ul ladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasada an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilaf aw yunfaw min al ard, dhalika lahum khizyun fid dunya wa lahum fil akhirati azabun azim. Da yake na zo ta ƙarshe, na ka nuna mai alama ko, to na zo dai shafi abin ga kai. Sai menene mafita? Menene mafita? Mafita na farko dai, jin tsoron Allah, kamar da mun ka ambata. Duk mai jin tsoron Allah ba zai aiwata wannan ba. Na biyu, zartar da hukuncin Allah akan duk wanda ya aikata fyaɗe, musamman hukuncin kisa ga ma'auraci, da kuma biyan diya ta miliyoyin kuɗi akan duk wanda ya raunata wata mata ta hanyar fyaɗe, kamar yadda na ambata. Yana yiwa kila abin da za a sa biya ya kai miliyan 10 ko kuma miliyan 20 ko rabin diyan mace. Akwai abubuwan da idan aka wa mace su, babu wurin waɗannan bayanai, za a biya matsayin diya kusan miliyan 70 da wani abu. Akwai abin da za a ce kaza ya ji mata, idan aka duba a cikin littattafai akan diya da jinaya, suna cewa in aka yi maka kaza za a biya kaza, in aka yi kaza. To da za a samu irin wannan hukunci a ce wani an kashe gidan yari, sannan kuma an ashi miliyan kaza, akwai abin da za a kasa akila dangi su biya, a kamo dan uwa ne wani, uba ne wani wani, a ce sai sun biya mai miliyan 20. To su irin waɗannan matsaloli, idan an ka ɗauki waɗannan matakai, wannan dole a taka mai birki. Bayan wannan, sai ainihin malamai su yi ta yin wa'azi da tunatarwa da jama'a a kafafen yada labarai akan haɗarin yin fyaɗe da illolinsa duniya da lahira. Da sanin irin wannan bala'in zina, mace da namiji, in an kai musu su ba za su, wani zai ji tsoron Allah da irin wutar da za a je wa mazinaci namiji ko mace. Sannan kuma kiyaye tarbiyyar 'ya'ya mata da yara ƙanana ta hanyar wato ainihin bibiyar halayensu ta ɓangaren mu'amalar abokai da bibiyar wayoyinsu da kuma nisanta fita ta tsaraici. Duk yarinyar da adda waya, ka san wace iri ta, ka ansa ka ga kuma mina na aga wayan nan tata, saboda babu abin da zai kawo ta kamar, domin waya tana ɗaya daga cikin abin da ke balagantar da 'yar shekara 12 ko yayi. Abin da za ta kallo yanzu ta zama balaga, in ba ta da waya tana 'yar shekara 15 ko 16 ko fiye, ba ta samu kanta cikin wannan yanayi ba. Amma abin da za ta ɗau wannan waya ta duba, wannan wayar da za ta tsaya awa guda ta shiga YouTube, wata ta shiga wata hanyar batsa, wata ta shiga wani abu, tana aji wayar babu abin da a gabanta illa neman ɗa namiji. Wannan bala'i ne. Saka waɗannan wayoyi lalle suna da amfani a zamanance ta wasu abubuwa, amma bala'in da a ciki da musibar da a ciki sun fi yawa. Saboda haka su ne mafi yawan abin da ya kamata su ɗaukan ma cikakken mataki. Abu na gaba shine wato ainihin rashin ɓoye.
Aukuwar fyaɗe daga wanda aka yi wa domin ya fuskanci hukuncin da ya dace. Lokacin da duk wanda ya yi da wanda an kawa ya ce to shi kenan dai mu ruhe, to in ana ruhewa ba a yi hukuncin Allah kenan. Ke ce ka amari a sani, shi ma haka ya tafi akan haka, to har koyaushe kenan ba za a yi wannan hukunci ba. To kaga kenan ba za a samu barin wannan bala'i ba da wannan musiba. Abu na bakwai shine tantance malaman da za su riƙa karantar da 'ya'ya mata da yara ƙanana. Dole ne a ɓangaren malamai islamiyya da na boko da na sakandare a san su wane ne. Da yawa yara mata waɗanda aka lalata a makarantun ne ta ɓangaren malamansu ko ɓangaren ƙyale matan da maza a cikin ajujuwa suna aikatar da abin da suka ga dama. Abu na gaba shine wato ainihin rarrabe wuraren karatu tsakanin mata da maza a makarantun na addini da na boko. A shekarun baya, lokacin gwamnatin da ta wuce ta Sanata Wamakko, wata rana ya zo rufe tafsiri na a masallaci Isa Mai Kware. A lokacin ne kira gare ya a canza makarantun nan mata da maza. Lokacin ne bayan na yi kira gare cewa a canza makarantun ne mata da maza, shine muhwarin ruhe Government Day ta Ƙofar Marke, canza ta aka dakatar suwa, sannan aka kakkasa mata da maza, domin dukkanin makarantar da mata da maza suke haɗe cakuɗe, to lalle ba za a iya barin samun wannan bala'i ba, don wannan yarinya za a ga ta bata kai 18 ba, kuma ƙarama ce, su ma waɗanda a ciki su ma ƙanana ne, amma social media ta lalata su. Saboda haka dole ne samun wayoyi ta saƙo, tana tura mai, shi na turo mata ta WhatsApp da sauransu. To wannan yanzu a zamanin yanzu tsiraicin mace taka tura ma namiji, shi ma miji ya turo ma wasu. In ka samu wasu wayoyi da ake kawowa, abin yana da ban mamaki ga wasu bala'uka da ke faruwa. Haka nan ma wato ainihin dole ne ɓangaren matan da ake zuwa nema aure, namijin da ya biɗi mace zai aure ta, yana zuwa hira, zance ko abin da ya kama da haka. Don Allah mu auna mu gani, an ce gani ga wane ya ishi mi. In muka diba so nawa da sunan an nemi ɗiyarka aure, an nemi ɗiyarka aure, so nawa an ka samu waɗansu mata da juna biyu, babu iyaka. To ashe ya kamata uwaye mata da su kansu mata mafi yawa kuma a nan an cika wato cutuwar ƙananan mata. Da zarar ya neme ki sai ya nuna miki buƙata ce, in baki biya ba ba zai aure ki ba. To so nawa ya biya buƙatu ne da wata ya tsere ya koma ya biɗi wata. Irin wannan ya yi ta faruwa. Kaga mata su ake cutuwa. Dukkanin namijin da ke tare da yarinya da suna aure, amma ya maishe ta yarinya ce wadda yake amfani da ita, mafi yawa kashi 8 cikin 10 ba za su aure su ba. Sai shekara ɗaya biyu ku sai ka ji ɗaya ya ce ya fasa ko kaza, sai ya koma wani wuri. Saboda haka ya kamata irin waɗannan abubuwa ya kamata a nisance su. Abu na tara wanda yake kamar shine na ƙarshe, wato sai taimakawar masu hannu da shuni ga talakawa domin hana 'ya'yansu fita talauci, fita wato ainihin tallace-tallace. Irin waɗanda an marayu da waɗanda sai sun azama 'ya'yansu talla da sauransu. Abin da zai taimaka wa masu hali su kuma su shigo ciki domin su taimaka musu, domin dole wata 'ya'yan ga da muke magana, idan 'ya'yanta ba su yi ta talla ba, ba yanda za ta yi. Kuma mu kula da wannan, dole ne ta hukuma, ta ɓangaren hukuma da ɓangaren masu kuɗi, in ana son a taka ma wannan abu birki sai sun yi ƙoƙari. Lalle wani ya rasu, saboda halin da muke ciki a yau, muna cikin wani yanayi mai ban tausayi. Da zaran uba ya rasu ya ban mace da ɗiya, to ita wannan macen ta riga ta samu kanta cikin matsala. Saboda wallahi yau idan mutum ya rasu ya bar ƙanne nai, idan mutum ya rasu ya bar ƙanne nai da yanne nai da ƴan uwa nai masu kuɗi, amma ya bar mata ta guda ko biyu da ɗiya, in ya rasu wallahi shi ya rasu. Za ka ga wani wallahi har a shekara wani ɗan uwa nai bai kai mata ko kwano 5 na gobi. In sun yi rashin lahiya ba a taimaka musu, karatunsu na makaranta ba a taimaka musu, ga masu kuɗi cikin shiya ba su taimaka musu, gwamnati ko ta bai a yayi su ba a taimakawa. Dole ta azama ɗiyanta kwai da kwai, sai sun sai da kwai su biya kuɗin makaranta. Dole ta azama ɗiyanta fiye wota, sai an sai suwa a ci abinci. Sai ka ga ga mace da mijinta ya rasu suna da ɗiya, wata wallahi ba ta wuce shekara 25 ba mijinta ka rasuwa, ba ta koma aure, saboda ita accin su, ita ashan su, ita karatun su, ita asibitin su. A ce ki aure, ta ce in yi kaka da ɗiyan ga. Wannan hali muna ciki yanzu, halin da ake ciki.
Kuma shine mafi muni, kuma shine mafi bala'i. Saboda haka kana kallo, wata rana a gabana wasu yara mata sun tallaba abinci za su yi suwa, wani mai hali ne sai ya ce mini, "Ji wagga baƙar ɗabi'a." Sai na ce, "Da Allah Alhaji, ina tambayar ka, radda Allah ya ka taɓa kai ma uwarta wani abu?" Sai ya yi shu. Mai hali na wala kuma ɗan shiyan na. To irin wannan yanayin dole ne da masu kuɗi da gwamnati su shigo ciki su taimaka ma 'ya'yan talakawa. In an ka taimaka musu, to yana cikin abin da zai kawo ci gaba, kuma da marayu da sauransu za a samu tallafawa na ci gaba. A da sai kaga in mutum ya rasu ko matsala, a ɗauɗiya ta a ba ƙane ne ya riƙa, ƙauna ta ta riƙa, ita wannan mata a ce ta je ta yi aure. Yanzu dai irin wannan taimakon an bashi. To samun irin wannan yanayin talaucin da yunwa na cikin abin da ke kawo wannan. Saboda haka daga ƙarshe dai muna fatan Allah ya saka ma waɗanda suka shirya wannan taron da mafificin ainihin alkhairi, kuma Allah subhanahu wata'ala ya biya su. Akwai kalmai da na ambata, akwai kusa kai tsaye na jiya zuwa da marice nun rubuta wannan. Saboda haka kwafin da za mu yi to da shi daga ƙarshe in mun gyara ki da za mu ba su malama, shine akwai littattafan da muka yi wannan bincike ciki, irin Harshi sharhi Mukhtasar, irin Almughni na Ibn Qudama, da Fiqh Sunna, da Sagiru Bukhari da Muslim da Abu Dawud da sharhukan su na Muwaɗɗa na Imam Malik, da Al-Istizkar sharhin sa, da Huququd Ɗifli, littafi ne wanda wata Dr. Jawhara binta Abdullahi Al-Ajlan ta rubuta, da kuma Anti wa Banatikil Murahiqat wanda wata Dr. Umaima binta Ajlan ainihin ta rubuta, da sauran kurakurai da na ambata ciki, da yadda na ambaci akwai ayoyi da hadisan da muka so mu saka, saboda ƙurewar lokaci abba mu saka ba. Da fatan Allah subhanahu ta'ala shi yi mana kariya, ya wa zuriyar mu da al'ummar musulmi baki ɗaya. Kuma wannan cibiyar yadda take ƙoƙari, tun shigowar mu na ga yadda ɗalibai suka yi karatun Alƙur'ani mai girma, karatu abin zaggwanin ban shawa. To irin wannan ƙoƙarin da wannan da'awa ke yi, muna ƙara ba su ƙoƙari su ƙara yaɗaɗa wannan ƙoƙarin nasu. Da fatan Allah subhanahu wataala ya saka musu da mabibicin alkhairi. Allah ya ba mu zama lafiya jihar mu da ƙasar mu, musibbu da fitintunnun da halin ƙasa ga tamu take ciki, Allah ta'ala ya tunkuɗe mu da su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wannan naku ne? To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Mun ji bayanin da mallam ya yi muna game da fyaɗe. Dama na faɗa muku ɗazu kafin a fara cewa Mallam Sheikh Nura na Ta'ala Hausari gulbi ne wanda in ya gwabce tariya ta yi wuya gare. Ana ta gwada mai lokaci ya yi, amma saboda abin yawa gare, don haka sai a yi ta iyo cikin ilimin ba a kai iyaka ta ba. Allah ya saka mai da alheri. Kuma ji ya muna bayani mayalwanci. Za mu saurari ta'alika game da wanga bayanin da yi ga wani gulbin ilimi shi ma da ya shigo mana nan yau wurin. Allah ya mai baiwa, manya-manyan mallamai ga sunan. Mallam Bashir Ahmad Sani shi zai mana ta'alika na minti 10. Amma kafin shi bayanin nan, bayanin ga na mallam ya dan tunatar da ni cewa mu rinka kai ɗiyanmu makaranta su yi karatu, da na addini da na zamani. Mafi yawan waɗanda da an ka ce in 'yan uwa sun ka mutu, kowa na hita batunsu, za ku tarar da waɗanda sun ka fi kowa tagayyara waɗanda ba su yi karatu ba. Munan da aka zo ma limammai, a zo a ce muna, "Wallahi miji ya bar ni da ɗa biyar, ɗa shidda, kowa ya hita batuna." Sai ka ga duk cikin waɗanda da sun ka zo suna waɗannan, sai ka diba babu wadda ta yi zurfin karatu. Duk wadda ta yi zurfin karatu za ta nemi wani mahita saboda ilimin nan da ya gare ta. So a kai su makarantun nan islamiyya su yi karatu, su matan. A kai su makarantun nan zamani su yi karatu, ko ba su yi aikin hukuma ba, ilimin nan na buɗa musu hanyoyi na kasuwanci, ba sai sun dogara ga 'yan uwan miji ba bayan miji ya mutu. Don wallahi muna da wannan matsala da yawa wadda ke ya kamata a fuskance ta. Akramakallah, bismillah, ya muna ta'alika kan wanga bayanin da mallam yayi. Kana da minti 10 insha Allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلاته وسلامه على نبيه الصادق الأمين، وعلى آله وأصحابه غر الميامين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، malamaina da kuma iyaye, yanne, Ƙanne daga cikin mata waɗanda suka halarci wannan taro, ine muku gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, kamar dai ba zan samu halatta wurin ba, amma kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara na samu halatta. Ina ba da haƙuri, wannan ya faru ne saboda rashin lafiyata. Kwanakin da ina bisa hanyar zuwa Abuja, ina ganin za a yi mini aiki ma har na zuciya. To matsala ce wadda take mai girma. Nika awa 18 kwance, in samu awa 2, 3 in ɗan fito in yi wasu 'yan lalurori, in sake koma kuma in kwanta. Don haka ina ba da haƙuri kan irin wahalar da aka samu wajen nema na da kuma lattin da na zo. To amma alhamdulillahi, ko da na zo na ga wani baharu daga cikin baharul ulumi, wanda yake Majma'ul Baharaini. Babban malaminmu, Malam Nura na Ta'ala Hausari, wanda gado ya yi, abin da duk kuka ji ya yi, to abu ne na gado, ya tashi ne a gidan ilimi, don haka babu mamaki. Malami ne zaƙaƙuri, babu tsoro tare da shi, sa'an nan kuma ga zurfin bincike da kuma zurfin sani. Tare da babban malaminmu a Sheikh Malam Bello Kofa, wanda shine ainihin muhaddisinmu a wannan birni, insha Allahu ta'ala. Ina fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara musu lafiya. Ya yi bayanai masu yawa ko masu ƙayatarwa, waɗanda har na buƙaci ina ma a ce ya mai da wannan ainihin rubutun nashi ya kasance wani littafi wanda al'umma za ta ƙaru da shi. Sa'an nan ya yi bayanai masu faɗi, ko bai raga wani guri inda za a samu wata dama ta cewa wani abu ba. Amma duk da haka, tunda babban malaminmu kuma dokta kuma limaminmu ya umarce ni da in ce wani abu, to babu mamaki zai iya samu wasu 'yan kalamai ɗaya biyu in faɗi, musamman game da wannan topic na fyaɗe. Matsalar fyaɗe matsala ce wadda ta game duniya yau. Alhamdulillah, matsala ce wadda mu ba ko nan mu muke yawan fama da ita ba, America ta fi mu fama da ita. Domin su fyaɗen da ake a ƙasar America ma per hour ake ƙida ne. Per hours ake ƙida ne, yana da wuya a yi awa ba a yi fyaɗe a America ba. Don haka matsala ce wadda ma ta fi ƙarfi a gure su. To amma ko matsala ce mai muni, wadda duk da yake ba ta yi yawan yadda ake yi a can ba, to bai kamata mu yi sake abin ya ci gaba da kasancewa haka nan ba har zuwa wani lokaci wanda zai muni, wanda ƙila ko da za mu dumfari yadda suke yi. To amma saboda midiya su sun ɓoye nasu, suna tallan na wasu ko? Dama al'amarinsu kenan. To matsala ta fyaɗe, 'yan uwana mata, matsala ce wadda gaskiya akwai sakaci mai yawa, kamar yadda Malam ya ambata, abubuwa da dama waɗanda suke kawo wannan fyaɗen. Wanda na daga cikin waɗannan abubuwan akwai sakaci na ɓangaren iyaye maza, ta yadda za su saki ragamar gida ga hannun mata, ya zan suke gudanar da gidaje. Shi baki nai ya zama ceremonial leader. In an tashi ɗaura aure ga gida, hoton shi ake.